أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da saduwa a cikin wani sabon shiri namu na Atibbun Nabawi ko kuma Atibbun Shar'i ko Atibbul Islami. Wannan halka ta mu, yan uwa, ita ce halka ta shida a cikin wannan shiri, kuma dai muna cikin shimfiɗa akan sha'anin kiwon lafiya. Mun tattauna abubuwa a cikin shirye-shiryenmu da suka gabata, inda har magana ta kai mu cewa wato muna tattauna usulu tib a cikin Alkur'ani, wanda daga cikin abin da ainihin Alkur'ani ya ambata cikin sha'anin magunguna muka ce akwai ruwa a ciki. Muna tattauna al'amarin ruwa, muka kawo ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani wanda suka yi magana kan ruwan sama, wato da kuma irin tasirin shi a cikin sha'anin magani. Sannan kuma muka kawo hadisin wato Aisha matan manzon Allah, tsira da amincin Allah sabata a gare shi, akan al'amarin ruwa wanda ba na saman ba ko ma wani irin ruwa. Amma dai hadisin ya zo da ma'anar cewa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, lokacin da rashin lafiya sa ta yi nauyi, ya ce ma iyalansa, ina son in fita yau, ina so in je masallaci in yi wa jama'a bayani, kuma jikina ya yi rauni, ba ni jin ƙarfi, kuma ga zafin masassara. Ina so ku ɗebo ruwa daga cikin salkuna guda bakwai wanda ba a kwance bakinsu ba, ku shashsheƙa mani in fita. Suka ɗebo ruwa a cikin salkuna daban-daban aka shashsheƙa wa manzon Allah, tsira da amincin Allah sabata a gare shi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu dama fita, ya kuma yi wa mutane jawabai, ya kuma daɗe a masallaci yana ɗebe kewa tare da al'umman musulmi. Mun yi bayani kan abin da wato Abu Hamid al-Ghazali ya faɗa game da irin tasirin ruwa game da sha'anin ciwo, cewa shi dai ruwa wato magani ne. Na ce na zaɓi mu fara magana kan ruwa a matsayin magani saboda kasancewar shi abu ne mai sauƙin samu, kuma lalle abu ne wanda ke akwai magunguna ciki da yawa, da in Allah ya za mu tattauna nau'ukan ruwa daban-daban. In mun gama tattauna nau'ukan ruwa, sannan mu dawo mu ɗan tattauna wani abu ne da ake magani da ruwan da lokuta, duk da muna muna ɗan bayanin yadda ake yin gwargwadon hali. To wannan dai kun ji shi sheƙawa ake ga mara lafiya, a jiƙe shi shakaf. Aisha ta ce mun ɗauki Annabi kacokan muka ɗora shi a cikin wato wannan kwatarni na ƙarfe na Hafsat, muka yi ta sheƙa masa ruwa har ya ce ya isa, ya isa, kuma ya tashi ya samu ƙarfi ya shirya ya fita ya tafi masallaci. Wannan magani ne aka yi da ruwa, kuma wanda ba ruwan saman ba ne ba, kamar yadda muka yi bayani kan ruwan sama a wancan lokacin. A da ruwa wanda yake ruwa ne wanda ke cikin salkuna da aka ɗebo don a yi amfani da shi. Kenan ana magani na rashin lafiya da ruwa irin na gulbi, da ruwa irin na rijiya, da ruwa irin na cikin tukunya ko cikin drum ko sauransu. Amma can mun sa ka'ida cewa in za a yi amfani da ruwan sama, kada a yi amfani da ruwan sama in so zai zama samu wanda ya riga ya zuba ƙasa sannan aka ɗiba, ko ya zuba a kwano sannan aka kwasa. A'a, Annabi na fita ne ruwan ya buge shi kai tsaye. Da wannan ne malamai suka ce to ruwa kai tsaye bai taɓa komai ba daga sama zuwa jikin ɗan adam ya fi tasiri a cikin neman albarka, ya fi tasiri a cikin neman tsarki, ya fi tasiri a cikin neman waraka ga abin da ya sa mutum yake neman warakar. Har muka ambata waɗansu nau'ukan waraka ɗin na sihiri, muka ambata al'amarin wato shiriya, ka ambata al'amarin wato ta'assur na wato samun jinkirin haihuwa da sauransu. To sai mu je hadisin Aisha dai, Allah ya kara mata yadda, ruwaya Imam Bukhari, wanda ta faɗa cewa manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce innal huma, wato innal humma min faihi jahannam fa abriduha bil ma. Wato ita zafin masassara na daga cikin numfarfashin wutar jahannama, ku riƙa sanyaya wato zazzaɓin masassara da ruwa. Wannan hadisi ne Daga annabin rahama mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan hadisi akan an samu mutane marasa lafiyar zuciya suna cece kuce a kan shi, cewa ai ita masassara an san sabubba da ke kawo ta a kiwon lafiya, kuma alaƙata da jikin ɗan adam an san shi. To menene ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zafin masassara wato numfashin wutar jahannama ne? To dama can mai neman kuka ka jefe shi da kashin awaki farawa zai ya ce ka je mashi. Wannan mutane dama suna son suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna son suka ga sahabban shi, musamman ruwaya Aisha, musamman ruwaya Abu Huraira, musamman ruwayan Nana Asma'u yar manzon Allah, yar Abubakar. Ai ta zama abin za su yi suka akai. Shi ya saka ce to wannan maganan suna ganin kaman ko da za a ce Bukhari ya ruwaito, menene alaƙar wutar jahannama da masassara da ke cikin jikin ɗan adam wanda an san sabubbanta? Mai karatu ko mai sauran karatu, in kana son ganewa in ce yarhamukallahu, me yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa cewa duk waɗansu nau'ukan jin daɗi a nan duniya mutum ya nema ya samu, ya shiga cikin farin ciki, ya yi aure, ya samu ɗan wani abu da ya faranta masa zuciya, walwala, soyayya da wasu abubuwa, duka waɗansu 'yan jiye-jiyen daɗi ne daga cikin wato numfarfashin aljanna. Wannan kamanceceniya ne, ɗan uwa musulmi, kamanceceniya ne, wani abu mai daɗi. Shi yasa yake cewa wato zama lafiya, zaman soyayya tsakanin iyali, zaman ƙauna, zama na yadda, zama na ba zargin juna, ba tuhuma, zama ne irin na 'yan aljanna. Wani jin daɗi ne irin na aljanna Allah ta'ala ya kawo cikin iyalan da suke zama ba su tuhumar juna, kowa ya saki zuciyar shi da juna, iyalan da ke ƙaunar juna, iyalan da ba su yi wa juna hasada, zama ne na aljanna, zama ne na jin daɗi, haka yake na aljanna. To kuma bai yi daidai ba da idan manzon Allah ya ce innal huma min faihi jahannam fa abriduha bil hasada, baƙin ciki, ƙeta, yawan hada, rashin lafiya. Daga cikin manya-manyan azabobin wuta shine rashin lafiya. Dan wuta ina ya ga lafiya? Shi yasa aka ce waɗansu alamomi ne na wutar. Mai jinya cikin kunci yake, cikin rashin walwala yake, cikin damuwa yake, abubuwa sukan wuya ta gare shi. Shi yasa aka siffata wannan abun da wani yanayi na jahannam ɗin. Ba wai ma'ana cewa wutar jahannama ce ta zo ta ci jikin shi ba. Masu son ɓanna haka suka fassara ma'anar wutar jahannam. To je kama me jahannam? Alaƙar zafin jiki, jiki ya gashe gas. Kamin zuwan Ƙur'ani, ai Larabawa suna amfani da kalmar jahannama, suna amfani da kalmar jahim. In aka gwama wuta, aka gwama wuta ta yi ribis, abinda aka haɗa na wutan nan gaba ɗaya da kalmar Larabci jahim suke ce mai. Wutar da ta ba da ribshi, ribjijiyar wuta da gumagumai, jiki ya gashe gas, temperature jiki ta canza, yanayin shi ya canza. To me na suka a ciki? Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce. Balma hadisan da ke cikin Bukhari, kamar yadda kowa ya sani, suna cikin wato asahhul kutub na hadisai. Saboda haka abin da ke tawili ko abin da ke tafsiri ko abin da ke ƙarin bayani kan hadisin Aisha, wanda ita ma na Asma'u yar Abubakar, yar uwa Aisha din, ta ruwaito wannan hadisi cewa innal huma ko innal huma min faihi jahannam fa abriduha bil ma. Idan zafin jiki yayi tsanani, to wani abu ne na numfarfashin zahin wutar jahannama, ku sanya shi da ruwa. In ma ka musunta, ka karyata bayan Allah, ka karyata Aisha, ka karyata Asma'u misali. To yanzu ga bincike na likitoci na zamani sun zo da shi yanzu. Yanzu likitocin zamani suna cewa first aid, taimakon farko da za ka yi ma ɗanka ko za ka yi mara lafiyanka a gida da masassara ta dame shi, shine ka samu tawul. Idan masassara ta dame shi, ka riƙa jika tawul ɗin kana daddafa jikin, jikin zai huce. Akwai hikima guda biyu. Wasu malamai suna cewa a sa ruwan ɗumi, dan idan ɗumi ya taɓa ɗumi to sukan bugi juna sai su sace.
Wasu malamai suna cewa ruwan dai mai ɗan sanyi-sanyi, kamar yadda ya zo a hadisin. To gashi dai yanzu yau bincike nawa ya gwada cewa baka da maganin da ke saurin sabkar da masassara irin a samu ruwa a ɗan gaggasa ko a ɗan wato tattaɓa jiki da shi sadda yanayin masassara ya sama, sadda temperature na jiki ya tafi. To a nan yanzu za mu ɗauki wannan hadisi cewa shi ma magani ne, amma magani na zazzaɓi ko janti ko masassara. Janti kala da yawa mai sa zafin jiki. Akwai abin da muka saba da shi yanzu na maganan abin nan malaria fever, akwai wannan typhoid fever ɗin nan da ake fama da shi, akwai jaundice ɗin nan, wato abin faran masassara, akwai wannan wato rheumatism, shine gout, irin cutan gout ko uric acid wanda yana kama jiki, gaɓoɓi su yi ta kwankwatsa, jiki ya ɗauki zafi. Akwai meningitis, wato sankarau wanda ke kama jiki, ɗan adam ya kakkafe, ya kakkafe, ya riƙa ciccijewa. Duka waɗannan nau'ukan masassaran, kamin a tunkari haƙiƙanin maganinsu, a je asibiti misali a nemi magani, ko kamin a samu wani masani wanda yake ya san abin da yake a harkar tsibbin nabawi ya ba da magani akan wannan yanayin da ake ciki, ana amfani da ruwa a matsayin first aid, da za a samu ruwa mai tsafta a shashsheka jikin mara lafiya, kamar wancan hadisi da muka karanta da Imamu Zuhri ya kawo, ko a jijjika wani abu a riƙa ɗan shashafa ma jikin, kuma ka ga jikin ya sace nan da nan. Wani lokaci wannan hikimar tana zama maganin warakar cutar gaba ɗaya. Wasu ba sai an je asibiti ba. In aka masara ta taso, aka sa ruwa aka jiƙa jiki ta faɗa, sai a saurara. In aka ba da ɗan lokaci ta sake dawowa, sai a sake kuma wato sake jiƙawa. In aka sake yin na uku, to sai a ga ya kamata a samo masana su duba abin menene. Ina ga lokaci ya yi mana halin nasa, insha Allahu za mu tafi hutun rabin lokaci, in muka dawo sai mu ɗora inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.